سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعدي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya rama ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka, yau Juma'a 18 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ita take nuna daidai da 16 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya, shekara ta 2025. To a sunnar wannan makaranta, a irin wannan rana, a irin wannan lokaci, diwani ake, kuma alhamdulillah na samu ana yi kuma an yi. Saura ni ma dan taɓa nawa kaɗan. Amma dai an hantse da diwani. Allah ya saka masoya da alhairi, masoya annabi masu yaban annabi. Ba kafiyar da na samu an hattama a cikin ta ya ce zan dan maimaita ni ma dan ɗana, saboda a cikin ta dama shi yana cewa wali sha'awatu fi zikri taslimi Hashimi, ni ina da sha'awa cikin ambatan taslimi Hashimi, ambatan bahashiman dangi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
لما
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخززا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
حماية هذا العبد من كل هائم معوض خير الخلق ما والأكارم.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
حماية هذا العبد من كل هائم محبة خير الخلق ما والأكارم.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
هو البار والليث الجسور شجاعة وجودا فخير الخلق بار المكارم.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
هو الشمس والغيث المريء هداية وبذلا وبلع الغيث غير مداوم.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
فساسى جميع القرب والهجم كلها فأما هداه اليوم كل الأقالم.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
Lokacin ba yawa. Himayatu ya ce ko?
Na'am.
Me ya ce alga ta malam?
حماية هذا العبد.
Kariyar wannan bawa, in ji Shehu Ibrahimu. Akwai masu sa ka a gaba, su ne maka jifa, su ne ma sammu, su ne ma tuggu, su ne ma munafunci da taɗiya da tarnaƙi. Himayatu hadhal abdi, kariyar wannan bawa.
من كل حائم.
Daga dukkanin mai kawo cafka, cafka kenan, ha'im.
Mai kawo warta. Eh, wani ya warce kaza ko ya fauce kaza, eh, ko cafka. Shi ha'imin dai tsuntsu ne, irin tsuntsu ne kamar tsatsewala. Akwai ita tsatsewala, a san akwai bainu, akwai tsatsewala, akwai jemage, akwai birbiri, akwai ya burbura. To ita tsatsewala galibi bata cika sauka a ƙasa ba galiba, duk da yake akan iya ganin tsatsewala a ƙasa, amma ba sosai ba. Yadda take, in ka je bakin kududdufi ko bakin rafi, za ka ga idan magariba ta taho ko wasu lokuta, a guje take towa, carab take sha. Shine a sha ruwan tsuntsaye daga saman, ba daga saman ba, daga saman war na ƙoshi. To ita tsatsewala ha'im take, daga sama take yo shawagi ta cafki ruwa. To duk wani azzalimi da yake nufin cutar Barhama ko almajiransa ko masoyansa da makamantansu, shi ya ce to ai gurin Annabi za ka je ka fake, kai masoyin Annabi. Idan ka je an gama, ba wanda duk sharrin da za a yi, wallahi tallahi an gama, ko na addu'a ko na sharri ko na tugu ko wani abu ko na munafunci, ƙarshen masharranci sharri ya koma kansa. Shine abin da shi ke faɗa wannan, shine min kulli ha'imi, daga duk wani ha'im, ba wai tsuntsun ba, ko ma waye, mugwayen mutane masharranta da ba sa son gudana ɗaya. Shi ya ce himayatu hadal abdi min kulli ha'imi menene?
Mahabbatu khairil khalqi.
Soyayyar khairul khalqi, wannan fiyayyar halitta.
Ma'awal akarimi.
Ma'awal akarimi, makomar akarim, manya. Eh, duk wani babba mafakarsa, maɓuyarsa Annabi Muhammadu. Duk wani wanda ya ga ya samu, amma sai dal maduna illa bi hubbi. Duk waɗanda suka gabata bai samu arziki ba sai da san manzan Allah. To Allah ya azurta mu da san Annabi, domin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, soyayyan nan ta Annabi ita ce imani. Na'am.
Huwal baharu.
Shi kogi ne a wajen kamantawa, amma ya fi da halitta.
Na'am, wal laythul jasuru shaja'atan.
Kuma zaki ne mai timbe, shaja'atan, wajen sadaukantaka a wajen zakin.
Wajudan.
A wajen baiwa, shine kogin.
Na'am, fa khairul khalqi baharul makarim.
Fiyayyar halitta baharul makarimi, shine kogin makarimul akhlaq. Duk wata ɗabi'a da za a ce madalla, san barka, to Annabi ya tattaro ta, saboda Allah ne ce wa innaka la ala khuluqin azim. Duk wata ɗabi'a da za a ce madalla, Allah sa albarka, to Annabi ya tattaro wannan, wuce nan ma. Shine baharul makarim, kogin makarimul akhlaq.
Huwa shamsu.
Shi rana ce.
Wal ghaythul mari'u.
Kuma gaisu ne, gajimare ne mai mamako, mari'u, wato mai zuba ta ni'ima, hidayatan. Wannan wajen rana kenan, wanda ya batan kai da daddare, in rana ta fito kansa zai waye. To shi shamsu ne hidayatan, amma gaisul mari'u, gajimare mai zubar da ruwa mai ni'ima, wajen bazalan kenan. Eh, wajen kyauta. Daman dai yudil a ɗaya ko kuma yudil a ɗaya bi munahu wai surahu ne shi.
Wa badlan.
Da wajen kyauta, shi wajen kyauta gajimaren ruwa ne. Ka san marka marka ta marka marka, kowa sai ya samu. Kowa sai ya samu. Sai ka ji ana ruwan dare mai gama duniya. Amma kamar yanzu da damuna take son sauka, za ka ji an ce an yi a can, an yi ya je ma abin ya zama labari. A to yanzu cikin watan August ne dan an yi dan yafi, ai ba labari kai ba. Amma ka je na ji an dan yi yafi a cikin watan August, ba labari ka kawo ba. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kyautarsa, wajen kyauta da aka ce maka gaisu ne almari, mai wato mai daɗin ruwa. Eh, an gane yayi. Wa ce wa bal hal gaisa, kai ƙyale ma magana gajimare, wa ke ta gajimare, ana magana manzo Allah. Aya tambaya ce huwa shamsu illa annahu amma nuruhu, huwa la gaisu illa annahu dahra qallasa. Eh, huwa shamsu, shi rana ne, illa annahu amma nuruhu, sai dai shi haskensa duk game ga halitta ne. Ita kuwa rana inda ta faɗa ai duhu ne yake zuwa. Eh, sai ce wa bal gaisa, kai ƙyale magana gajimare.
Ghairu mudawimi.
To ruwansa da wama yake? Kamar mu da muke arewacin Najeriya, ka ce ruwan marka marka da wama yake? Duk inda aka zo Oktoba to sai ya fara ja baya. Oktoba kan ruwa ya fara ja baya. Iya zubarsa na wannan zubar daga Julai ne, watan 7 zuwa watan 8 zuwa watan 9, a nan ake ruwan.
Amma in ka tafi watan 10, Oktoba, ka tafi Nuwamba, ka tafi Disamba, ina ruwa? Babu. To amma shi manzon Allah wato dawwamamme ne, shine wa balhal ghaisa. Ya le magana gajimare ghairu mudawimi, ai ba abin mai dawwama bane.
Fasasa jami'al urbi.
Fasasa, sayyidul wujud ya jagoranta. Jagoranci shine siyasatu. Ita kalmar siyasa ba bar kyama bace. Siyasa kamar gyara al'amarin al'umma. Shi yasa a wani baiti can Shehu Ibrahim ya ce ma alayhi salatu lillahi summa salamuhu asusu biha qarni lima yasluhu al-ukhra. Da salati da taslimi na annabi asusu qarni biha, nakan iya jagorancin zamani na da kawo gyara a zamani na, kamar da mai sai ce bima yasluhu al-ukhra, abinda zai gyara lahira. To siyasatu jagoranci wanda taqwimul al'umma shine siyasatu, ba siyasar istilahin dan Hausa ba. Dan Hausa idan kuna tattaunawa da mutum ya ce maka da Allah ka daina kula shi, zai ma siyasa, wai zai yaudare ka. Shi dan Hausa abin da yake siyasa yaudara, saboda yana ganin yan siyasa za su suna neman ƙuri'a, su shiga burtali, su shiga riga, su shiga rami da kwari neman ƙuri'o'i, amma an sun ci su da gurin sai wata shekara 4. To wannan siyasar lahaja ce ta istilahin Bahaushe, amma a siyasatu wato gyara al'umma shine asusu bi haƙarni lima yasluhu al-ukra. Da wannan salatin nake gyara al'ummata. Shi ma mai shirina ya kawo irin wannan fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan, da halinsa ya jagoranci halitta linan wajen sauƙi ya jawo su, fa bi ma rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Linan wa shidda, alallami ay lallami abada aljanna ayi bishara, sayyidul wujudi kenan sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya ki kuma ya je ya tumbe ya ce shi yaƙar musuluncin zai yi, to sai kuma a nuna masa an fi ƙarfinsa. Shine dama ana son ɗan adam ya zama komai nasa linan wa shiddatan. Haka halin annabi yake, haka Allah ya faɗi halin sahabbai. Wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari, sai Allah ya ce ruhama'u bainahum. Na akwai wanda ko ka bi shi tallallamin ta Allah ta annabi ba zai bi ba, sai ya ga an fi ƙarfinsa, sai ya nuna masa ƙarfin tuwo. To shi annabi ƙarfin kudura yake nunawa daga Allah. Shi yasa shi Ibrahim yana cewa alinu liman yaqful amina, yana ishara ne da irin waɗannan halayya ta annabi da irin waɗannan ayoyi. Yana alinu liman yaqful amina wa innani shadidun wa sa'abun in uqadu ila lahwa. Wallahi ina da sauƙin hali ga wanda yake bin manzon Allah. Alinu liman yaqful amina, aini kamar raƙumi da akala ne ga masoyan annabi, ga duk wanda zai bi annabi to ni ma sai in bi shi. Wa innani, amma ni shadidun, abu ne mai tsanani, wa sa'abun, abu ne mai wahala, in uqalu ila ahwa, lokacin da za a ce za a jani zuwa son zuciya. To ake so, haka ake so duk mumini, inda duk gaskiya take ka goyi bayanta, inda duk wani abu da ya zo na gaskiya ka bi bayansa. Abin da duk za a juya ka kan son zuciya, aga kai tirjiya, aga kai tirjiya, sai dai abin da ya fi ƙarfin kalama hala. To nan kuma sai zamana kamar yadda manzo Allah ya faɗi mataki, mara aminkum munkaran falyughayyiru bi yadihi, wa lam yastati bi lisani, wa lam yastati bi qalbihi, wa dhalika azabul iman. Saboda haka fasasa bi zaka fasasa jami'al urbi, sai manzo Allah ya jagoranci gaba ɗayan Larabawa da gaba ɗayan ajamawa.
wal ujmi
Duk harshen da ba Balarabe bane sunansa ajamu. Da dukkanin ajamawa kullaha duka.
Fa amma hudahu al-yawma kull al-aqalimi.
Bahu shiriyar manzan Allah fa amma kullal aqalimi, sai ta gama dukkanin sasannin duniya, gabaci da yammaci da kudanci da arewaci. Al yawma, a yau nan babu inda sunan manzan Allah bai shiga ba, ko da ya shiga cikin ana ƙaunarsa da soyayya da biyayya, ko kuma maƙiyansa sun kai sunansa gurin, suna so su ɓata, ƙoƙarin ɓata addinin musulunci, sai kuma su kai addinin musuluncin garinsu. Ai da yawa reshe ne yake juyewa da mujiya. Wani da ƙiyayya zai ɗauki lamarin musulunci ce zai da sisa a ciki, da kuma zai ga ƴan uwansa kafiran ma sai su karɓi musulunci. Sai ka ji an ce yau a ƙasa kaza ta kafirai musulmai kaza sun musulunta. Ba a danne gaskiya, shine kullal aqalimi.
Washattata shamlal mushrikina.
Yayi ɗaiɗai, yayi kaca kaca, ya tarwatsa. Shattata kenan, Wato takalaba adawun alayhi lubikum fashattit lahum shamlan li jama'a shamluhu. A can diwani na ƙarshe yayi addu'a da irin wannan, yana makiya suna taimun haushi kullun, ƙiyayya ta ciki, ta waje, ta fili, ta ɓoye, ta kusa, ta nesa. To Shehu Ibrahim yayi addu'a ya ce makiya na al'amarin addini ɗin nan, ko a jikina suke, ko hotuna na suka sa, amma an haɗa baki da su, an yi sponsorin ɗinsu, suna assasa abin da za su jawo wa faila zagi, suna jawo abin da suna yin abin da zai jawo yan Tijaniya zagi, suna jawo wa Shehu Ibrahim zagi. Shehu Ibrahim ya ce fashe fashe titlam kamlan, Allah kai kace kace da su. Saboda haka ahir addu'ar Shehu ta game ko ina. Daman maƙiyi na can nesa wannan wani abu ne daban, amma maƙiyin cikin gida, baka da shehi, baka da muƙaddami, ɗariƙan ma irin waɗannan fa ba fayi suke ba, ba su karɓi lazumin safa ko yamma ko wazifa ko zikirin juma'a ba, ba su da shehi, ba su da muƙaddami, amma ragajab ragajab da sunan faira da sunan shehu ai ta taɓar gaza ana jawo Shehu Ibrahim. Dama mu waɗannan ni kan maka neme ni, ni ba abokin mu'amalar ka ba ne. Duk inda kake ji na kan maka can cikin harkokinka, dan na zo fata fata zan maka kuma da lafiya. To kaga rashin jini rashin ba ɗaga ba, kar ka ma sa ni cikin harkarka. To Shehu Ibrahim ya yi addu'a ga irin wannan, kuma duk masu irin wannan, musamman munafukan cikin gida masu sa rigar shehu da sunan faira, suna iskanci, suna barna, suna jawo Tijaniya da faila da Shehu Ibrahim da almajiransa, sahabbai, sahabbansa asabiqun al-awwalun da wanda ake yanzu ba su je ba su gani ba, a dinga zagin su saboda kuɗin goron laifukan masu jawo barna. To waɗannan ire-iren su ba sa gamawa lafiya. Wannan an gwada, an gwada, an gwada. Duk mutumin da aka gaya masa ya ƙi ji, to in ya ƙi ji, billahi azim ba zai iya gani ba. Addu'ar shehu ta game ko ina. In ka ji shehu ya ce Allah ya tsare ka daga jin kunya, yana nufin in ka bi gwadaban gaskiya da ya ce wala tushmitul a'da'a yawman biwahidin fa anta jamilun qadirun zul masarifi. Karka dariyantar da makiya ga masoyina. To masoyin ba wanda ya soyayya ta gaskiya, wanda iya daga yanda aikin yake, aikin shehu kwa fili yake, a fili yake. In baka sani ba, nemi sahabbansa na gaske na garinku, shehannan nan da suka yi wa fati, yaya suka yi? Masallatai ne a gurinsu, da'ira ce, makarantu ne hannunsu, al'umma suka rena dan gaba. Saboda haka Shehu Ibrahim ya yi addu'a wa shattata, shi manzan Allah ya ɗaiɗaita shamlar mushrikina, ƙarfin kafirai.
وقد علا بسطوته التوحيد.
At-tauhidu, wa qad ala tauhidu, wallahi la ilaha illallah ta ɗaukaka, Muhammadu Rasulullah ta ɗaukaka, kalmar tauhidi ta ɗaukaka, shine wa qad ala tauhidu, haƙiƙa kaɗai ta Allah ya ɗaukaka bisa ɗautihi da timben manzan Allah, timbe tirjiyar annabi, mayaƙi ne na gaske, in ya sa kaya ba a cirewa. Alga wata malam e bisa ɗautihi da timbensa.
دون مزاحم.
Ya zama duna muzahimi, ba wanda yake kafaɗa da kafaɗa da annabi. Wato da iska ce ma take firgita kafirai. Shi manzo Allah, wato shi annabi idan ya shiga cikin lamarin yaƙi, to halitta ma tsoron zu kafirai tsoron labarin suke ji ma tukuna, labarin ma abun tsoro ne. Duna muzahimi, babu mai muzahama da manzo Allah, shine muzahama, cinkoso ko kafaɗe ɗeniya ko turmutsutsu da annabi. Na'am.
إماما كريما.
Halin kasancewar manzo Allah imaman, jagora ne, imamul anbiya, imamul khalqi, kariman, mai karamci, ko an nuna masa kiyayya daga ƙarshe sai ga makin kuma ya koma masoyi, sai jujulu kenan.
منصفا.
Mai adalci ne annabi. Mai daidaita halitta ne, mai ta'adili ne, mai taƙawimi ne, editan halitta ne.
ومقوما.
Shi annabi shine edita a cikin halitta.
أديبا.
Mai ladabi ne a gaban Allah, mai bin Allah ne.
مهيبا.
Amma fa akwai kwarjini. Bahiyun muhibun lam tu'ayinu muqulatun minan nas illa shaffa ar-ru'b wal hubbu, inji mai ishiriniya. In ka gan shi ka cibis, sai gaban ka ya faɗi wallahi, ko mai ƙarfin ka kuwa, saboda kwarjinin annabi, mai kwarjini ne.
Muhsinan lil musakhimi.
Amma mai kyautatawa ne lil musakimi, ga mai fushi da shi. Sai kyautata masa, sai ka ji ya ce ya musulunta ma, shi wanda da yana fushi da annabi.
Jamilan.
Kyakkyawa ne fa.
Jalilan.
Shi ba annabi kyakkyawa ne. Shi Ibrahim yana li'anna jamalan fil wujudi bi asrihi idza zahara al mahbubu fil hin yankatim. Kyau, duk kyau, gaba ɗayan kyau, daga farkon kyau har zuwa ƙarshe, daga A ɗin kyau zuwa Z ɗin kyau. Li'anna jamalan fil wujudi, duk kyau a cikin samamu, bi asrihi gaba ɗaya, idza zahara al mahbubu, in masoyi na yi bayyana, abun soyayya nan, filhini yankatim, shi kyan ya gudu. Kar ina ana ina sai ga ya gudu. Ya daga wata malam mai dinya yana talla mai alamar dinya maɗi, yana ta mun karya kaza kaza, sai ga mai zuma ya ce ga zuma mai kyau ba miss. Ina mai maɗi? Ba, ya gudu, ya zubar, ya gudu, ya ta waye wannan ai ba mai ta. To kyau ya gudu, annabi ya bayyana. Eh, jamilan.
Jalilan.
Maɗaukaki ne fa. Mai ciyarwa ne, mai kaskantar da kai ne ga annabi, ga Allah, kuma mai kaskantar da kai ne ga halittar Allah.
Munfiqan. Mutawadi'an.
Hajjaki yana hawa, yana zama a ƙasa, yana zama a inda ba kowa ma, in an kira shi gayyata yana zuwa. Mai wanda aka ba shi mulkin duniya da lahira duka. Aka ji an ce an ba annabi Sulaimanu mulki, ƙwarai da gaske. Sulaimanu mulkun sakhara aljinna bainama qad sakada malahadi malaika man kaba, haka ya ce. To alayhi salatu llahi thumma salamu salatan
ترقينا إلى الذكر والهدي.
سليمان ملك سخر الجن بينما قد سكن الهادي ملائكة من كفى.
عليه صلاة الله ثم السلام صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
Sulaimanu mulkun, shi annabi Sulaimanu mulki ne, sukhira aljanna, an hore masa aljanu, aljanu ne ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat imalu ala dauda shukura. Eh, ko mina shaɗini mala'ika gaba yake da aljan. To ai wuta ma gaba take da aljan, tunda an ce gaba da gabanta aljani ya taka wuta ko. To ai mala'ika gaba yake da aljan. A ji saka da malhajin mala'ika man kafa. Saboda haka mutawadin, amma sai ganshi mai tawadu. Shi zabi ma aka bashi ya zama mai mulki, annabi mursali ulul azam, mai mulkin duk duniya, ko kuma ya tsaya bawa ya ce na tsaya na zaɓi bawan yau in ci goban nema. Sai da lujudi kenan. Na'am.
Na'am. Walam yaku fazzan.
Annabi ba fazzi ba, wato mai kaushin hali bane.
La wa laysa bizalimi.
Ba mai zalunta bane. Fazzan ɗin nan, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika, haka Allah ya faɗa a siffarsa. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum. Bi zalimi, annabi ba bi zalunci kowa ba.
Wa qad kana mansuran.
Hakika ya zama abin taimako ne bi ru'ubin da tsoro, ana tsorata maƙiyansa kafin ma ya je.
Fasahabuhu bihi dawwa khulbuldana.
Sahabbansa ma da darajar annabin dawwa buldana, eh, dawwahu suka kaskantar ko suka ci nasara da garuruwa. La bisawari, ba wai da igwa igwa ba, da ƙarfin annabi ne kur, da izzar annabi suka samu nasara. Ka san izza gaba ɗayanta ta Allah shi. Daga nan da kayo kas ba inda izza take nuna izzarta sai a gidan annabi, sai a annabi, daga nan kuma sai sahabbai muminai, daga nan sai a taho a taho. In ji Allah fa, wa ni ba. Walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina. An gane yayi. La bi sawari, ba da igwa igwa ba.
Ya laitahu qawwal ubaida.
Ina fata annabi Muhammadu, ina ma dai annabi, kuma ina fata qawwal ubaida ya karfafi Barhama. Ubaida bawa dan tasigi, dan bawan Allah nan dan ƙarami da wanda suka taimaki failarsa.
wa sahbahu.
Kuma an yi, sai ka tambayi matsayin Shehu Man Tijani, sai ka tambayi waye Shehu Atiku, Shehu mai hula, Shehu dan gogo, Shehu Kafanga, eh, sai ka tambayi waɗannan Duk inda ka shiga kuma haka yake, da waɗanda suka yi ta'alluki da su da masoyansu.
Linudrika tharan.
Muna so mu riske fansa, duk wanda ya cuce mu Allah ya ba mu fansa a kansa.
Min aduwwin.
Daga maƙiyi Da azalimi.
wa ghashi. Wa yu'li bina tauhida.
Ga yanda faila take, masoya matasa na duniya. Me manufar shehu da ya faɗi wannan? Sai ya ce wai uli bi na tauhida, Allah ya ɗaga la ilaha illallah da mu. Duk inda muka dira a ji la ilaha illallah Muhammadu rasulullah tana tashi, a ji qur'ani yana tashi, a ji tafsiri yana tashi, a ji fiqh yana tashi, a ji hadisi yana tashi, a ji zikiri yana tashi. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Duk inda ɗan tijjaniya, ɗan faila, kai matashi kake, a ga an dasa alhairi da kai, ba sharri ba. Aka zo kai shigar banza, kai abubuwa na banza, kana yin abin da ba addini ba ne, ana kyamar addinin ma da halinka. Wannan kanka ka cuta, ba addini ba, dan kai zaka mutu kuma addini yana nan. Kanka ka cuta, ba tijaniya ba, dan kai zaka mutu ka ɓalɓalce kuma tijaniyar wallahi tana nan. Tijaniya inda ba dan alheri ba ce, tuggun da ake mata na ciki da waje da hannu ba ita. To haka faila ɗin, duk mutumin da ya niyyar kawo faila sharri ko ta ciki ko ta waje, ya saurari ƙarshen sa. Allah ya kare mu. Wayi uli bi na tauhida ko ya daga la ilaha illallah da mu.
Haqqan bi sur'atin.
Da gaske, da sauri kuma.
Wa yughni dhawil haja.
Muna fatan Allah ya wadatar da ma'abota buƙata, Allah ya biya muradin mu, Allah ya mana sutura, ya karfafe mu, ya karfafi wannan tafiya da wannan zawiya da wannan halka da masoya a duk inda suke.
Min kulli ra'imi.
Daga dukkanin ra'imi ko Daga buƙata ta duk wani ra'im, mai buri, rama kenan, rama ya rumu, ra'im mai buri.
Na'am.
Allah ya cika mana burinmu.
Bi jahi rasulillahi.
Amma fa mu muna tawassuli ne da darajar annabi. Mu mun yarda da ita domin akwai ta kuma har gaban abada tana nan. Wato shi mulkinsa dingayi ne. Wato wa dumta Muhammadan. Habaka wa ɗaka menene wa dumta Muhammadan. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama shine kujerar dingayi. A za ana so a zaga dan siyasa ce wai dingayi, wala ba zai dingayi ba. Ko dai aka da shi a zaɓen gaba ko ya mutu. Ko kuwa to annabi ne dingayi. A lahira ma an je inda za a nan ne ma za a ba da tutar a fara aikin. A wallahi wa min al-layli fatajjad bihi nafilatan laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmudan. Kuma ɗaliban Qur'ani ne shi ya kore mu daga gidanmu. Maqaman mahmudan, taron ba da tuta za yi. Ka san an yi primary election ko kafin a fito secondary election, ai ana taron baiwa gwamnoni tuta ko dan a tabbatar kai ne dan takara. To ai baka ci ba sannan. In wani ya bai gaji ko ka karɓi tuta, za ta zama yayi, za ta zama tsimma. To shi annabi bayan ma an gama a duniyar dai gashi an gama, amma a can da za ce to ga tuta kuma, liwa'ul hamdu sunanta, fi'ilul hamdi min hamdi ahmadi. Ban so ma in tsawaita fa, yan mintoci wallahi na so in yi yan kaɗan. To amma dai lamari ne duka, duk cikin aiki ne. Bijahi rasulullah, da darajar annabi. Wannan jahilin wasu ma da yake makiya ne inkari suke, wai jahilin, wai so suke ma ce da annabi jahi. Allah sarki. Allazina amanu la takunu kallazina azaw Musa ababahu Allah mimma qalu. Sai Allah ce wa kana inda Allah wajihan. Annabi Musa yana da alfarma a gurin Allah. To annabi Musa bai ka annabi Ibrahim ba, shi kuma annabi Ibrahim bai ka annabi Muhammad ba, amma kabin Abdullahi inda dawafi. Abinda diwani ya karantar da mu kenan. Satin da ya wuce wani masoyi ya turo min kiɗa, wani babban mutum, yanda shehu ya lamana a diwani, sanda masu bugawa a lokacin rayuwar suka kai masa daga nan Kano, ya ce to na yi lamana, duk wanda ya hidimta diwani Allah ya ɗaga shi, Allah ya bibita shi, Allah ya masa kaza da kaza. Ya ce a komai a komai mun samu komai, ce amma duk abin da za mu cikin diwani. Shehu ya faɗa, in ji shi wancan, ya ce duk wanda kaga Allah ya lamunce masa tsayawa ya hidima a diwani, to ya to daidai sairi na ne irin nawa. Bi diwani tsahal mutsafa sittu mulhaka. Shi yasa ka gani bana da'awar kawai, ba abin da na iya. To me na iya? Kawai annabi na ba shi kuma baya wa yake habani wa atani Wa ajzala nailahu wa hatta haba ma dhikruhu ghairu jaiz. Alayhi salatu la summa salamu analu ata'an lam yakun bi shara'i. Da yaban annaban samu abin da ko da ka biyo daga mataki kaza ake sa ni abin ba sharadi, in ji shehu. Haka yake masu diwani. Wani gurin kaji na alayhi salatu Allah summa salamu li zakiriha daharan ala un wasudadu. Wanda duk yake mai to waɗannan baitoci, mai ambatanta har abada ala'un zai dinga ɗaukaka, wasudadu da shugabanci. Sai ka kira shi shugabanka, sayyidi za ka kira shi. Saboda haka alaga wata malam, sirri yana nan. Kuma in ma ba kayan nan ɗin, inda ka shiga ɗin nan ma za mu shiga mu leƙa. Inda ka shiga ɗin watakila mu leƙo, sai mu aukai ne a nan. To daidai nan gurin kaza ne. Yace daman wai ka san nan, ka san da can baya duk wanda zai to makaranta sai ya to da alburda da tahani'a. Shi a iya tunaninsa tahani'a na iya. Na ga gama baki da yawa shekarun baya, sai mutum ya ɗauko alburdarsa da tahani'a. An gane yayi sai a ganinsa ba mu san Qur'ani ba. Sai a tunanin mutum ba mu san Qur'ani ba, mu san inda ya dosa ba. To yanzu dai abu yayi daren kure. Yawa ko kuwa afa sihirun haza amantum la tubsiruna. Sihiri ne? Ba sihiri ba ne. Saboda haka muje.
ثم صحابه.
Da sahabban annabi, annabi mai daraja ne, na yi tawassuli da darajar annabi da sahabbansa.
فيعلو منار الدين.
Manara, hasumiyar addinin musulunci ta dinga ɗaukaka.
فوق المعالم.
A saman duk wasu ma'alim, duk wasu abin da aka sani na addinai da suka zama foman addinai da sauransu, a manara addinin musulunci. Inna dina inda Allah islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Naga wani alaramma a tsangayar makarantar Qur'ani ya rubuta wa man yabtaghi ghayra al-islam, sai ya sa mata lantsage. Haka yake a wannan ruwaya. Kasa akwai lantsage fa, akwai lanjaye, akwai lantsage. Ku ba ku san lantsage ba, amma sai an tsaga ku tukuna. Ana lantsage, kaga shi bai ma san lantsage ba, irin su fifa iya. Yanzu in kace masa ina alu ta bare, sai zai to ta bare kuma ta bare ɗaya ce a gidanmu. A'a, akwai alu ta bare ko akwai baguje, akwai taguje, akwai haƙarami, akwai hababba, akwai kaulasan, akwai takuri, akwai fifa iya, akwai mi'a, akwai zuwaidi, akwai mi'a koma baya, akwai ƙaho. To mu je karatu. Fa ya luma na ridin hokar ma'alimi alayhi salatu lillahi summa salamu. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi.
لكي لا يعيش العبد عيش البهائم.
Ina fata ya Rasulullahi, kada barhama ya rayuwa aishal baha'imi, rayuwar dabbobi. Ai yanzu da yawa waɗanda ake walaqad zara'ana li jahannama kaseeran min aljinni wal ins. Allah da dama ta kasira da yawa. Yanzu in kai tsai, billahi allazi la ilaha illa huwa, akasarin al'umma rayuwar dabbobi suke. Bambancin su da rago da tinkiya da biri da jaki, kawai su masu kawawa huɗu ne, amma shi ma da zai kife din ma dan rayuwar dabbobi shi. Ana gaya ma darajar annabi ya fi kowa, in ba Allah ba kana wai ga wani abu, wai ka dinga tunanin abin ya inganta ko bai inganta ba. Aba mala, ai da Shehu Ibrahim ya ce to Allah ya tsare mu, likai la ishal abdu aishal baha'im, dan kada bawan nan ya rayuwa rayuwa irin ta dabbobi. Ai Allah ta inhum illa kal an'ami bal hum adall. Idan mutum ya kasa bin Allah, bai samu annabi ba, ai dabba ta fi shi, tunda su in an je ƙasa za a mayar da su, shi kuma mutum ya tafi wuta. Yanzu maru ma kaddama ya dawo wai kulul kafiru ya lita ne kuntu turaba. An ga koma ƙarƙashin wannan aya, abin da ake nufi, shi kafiri ne zai ga an ce da jaki da doki da alade da waye su zama ƙasa bayan an gama yi musu hisabi, shi kuma ya ga wuta zai tafi, shi sai ce ai da asara, shi ma ina ma mai da shi aladan ya bi ƙasa. To dama duniya alade ne, amma an je lahira aladantuwarsa dole sai ya shiga wuta. Allah ya kiyaye mu, Allah ya rawa mu da rayuwar dabbobi.
عليه صلاة الله ثم السلام.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
فلي شهوة.
Ina da sha'awa ne. Ina da, in ka ganni kullum a cikin sha'awar fi zikiri taslima hashi, Alaihi salatullahi thumma salamuhu falishabatun fi zikri taslima ajimi Muhammad sallallahu ya ta alaihi salatullahi thumma salamuhu falishabatun fi zikri taslima ajimi Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
إليك
To kaji fa ali shahawatun, ni inda ka ganni sha'awa ce ciki na, ina da sha'awa ta me?
في ذكر تسليم هاشمي.
Cikin fi zikiri, a cikin tattaunawa, ambata, maimaita taslimi Hashimi, dinga cewa assalamu alaikum ya rasulullahi. Shehu Ibrahim ya ce sha'awa ta kenan. Eh, wani lokaci sha'awa ka ce ka san yadda Barcelona ta yi ajiya kuwa, ke zo kai dan Barcelona ne dama misali, ko muguwar ta ce tana gaida kai, sai riƙe ka, ka kafa muguwar ka ce wai masoya ko. So saboda haka Shehu Ibrahim ya ce sha'awa ta ambatan annabi. Allah ya gadan mana da wannan.
عليه صلاة الله ثم
Tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata ga manzon Allah.
فقد حير المختار أفكار عالمي.
In dai annabi za ka gano da hankali, to ka faɗa rami. In dai hadisan annabi ya faɗa za ka kwatanta wa mutane, ai a hankalce kake ganin abin ba zai yiwu ba, to ka faɗa rami. Shi annabi ba a auna shi da hankali, sai dai imani, sai dai imani. Ai yanzu abin da yake halakar da mutane, musamman fitinan nan da za a ce abu kaza a hadisi, in kaza kaza ne, a hankali ba zai ɗauka ba. To kaga wannan halaka ce tsantsa. Annabin za ka auna da hankalinka? Shehu Ibrahim ya ce faqad hayyara al-muqtaru, faqad haqiqa al-muqtaru Muhammadu Rasulullah mai suna Muqtaru, hayyara, ya gigita, ya dugunzuma, afkara alami, tunanin halitta kaf. Dan halittar Allah annabi ya gigita tunanin su, ba zai su gano shi ba, ba su isa su gano shi ba. Da wani kawai za a ana ma abu da hankali kawai, a ɗauki hankalin ka ɗan takaitacce. Wayan nan da bature ya ɗan kama kwanan nan, ita kanta iyaka tunanin ka kake ake da ita. Akwai abin da har yanzu baka je ka gama sanin ta ba. In ka tara masu mu'amala da waya guda 100, guda 100, in ka ɗauki 100 kamar matsayin 10 ne, ma'aunin 1000 ne. A cikin mutum 100 da wuya ka samu mutum 50 sun san amfaninta guda 50, kuma amfaninta ya fi 50. Iyaka fahimtar ka. To sai annabi za ka gane? Waƙar hayyarar muktaru afkara alami. Mu da ma haka a koya mana. Shi yasa abin da mu gane ba sai mai shiru a lamarin annabi, dan ya buga ban hankali. Amma in baka san gari ba, saurari daka. Da abin da ya gan shi na hadisi ko na aya, sai ka nemi magabatanka wata mafita suka nema ma, dan sun riga ka zuwa. Na'am.
Alaihi salatu
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
Fali sakaratun.
Ina cikin magagi.
Tafna ladaiha awalimi.
Wato halittu gaba ɗaya za su ƙare cikin wannan magagi.
Alaihi salatu llahi thumma salamu.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
Biha artaqi.
Da salatin annabi da taslimi nake cicciɓa, kullum ake mun promotion, artaqi, taraki kenan, wato tarkiya, abinda ake ta maimaitawa, tarkiya, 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 ci gaba a cikin sanin Allah da manzon Allah, ci gaba a cikin abin da ya karanta a cikin azkaru tarbiyya, ci gaba kullum, kada imanin ka ya baya. Ba wai a ƙirƙiro wani abu da sunan tarkiya a ce an daina addini ba, ba daidai ba ne. Ci gaba, ai wanda ya samu kuɗi ya fi ka sanin hanyoyin faɗaɗa neman kuɗi. Ka tambayi masu kuɗi, wanda dai fara samun ɗanyen kuɗi, to alhaji da kai karama, alhaji ai kaza ake, sai ga ka kusan kamo wani, sai ka tafi da ka daidai da kamo shi ne sai ake ba da kai karama na ya alhaji kana kawo gishiri ne, kai kamfanin sukari, eh ai ya kamata a yi tumatirin gwangwani ko na sace, alhaji kai kamfanin siminti, to alhaji ya kamata kai kamfanin mai, eh ai tai. To ya kai kuma na Allah za ka yi baya? Ai taraki ake a cikin bin Allah, shine tarkiya din. Amma ba wani abu ne da duk abin da za a ce ka zo daidai inda za ka daina ibada, kowa ya gaya ma wannan, jefar da shi a gurin, ƙarya ne. Saboda Allah ya ce da annabi wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka yaqinu. Rasulullahi Biha artaki, da salatin annabi nake cicciɓa, lil hubbi, a soyayya, a ƙasar salalimi, kololuwar salalim, tsane ku tsanin ma wuce tsani, a yi gaba in tafi lifta. Shine mai raji yayi, ai lifta ya ce mai raji. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Tsiran Allah da amincin Allah gara tabbata ga manzan Allah da alayen annabi Ali.
مع الآل.
Mu za koya ƙaunar Ali baiti Rasulullahi. Muna almajiran shi baran ka zo ka ce mana wai ku yan Ali baiti, ba ka kare na mana hankali, ka ji ko? Mun riga ka. Eh, in dai ƙaunar ahli baiti ce ta gaske, to gurin mu za ka zo. Wasahabi, wani kuma ya ce iya sahabbai yake so, kai ma mu ne iyayen gidanka. Kuma hukuncin zamani yana tabbatar da haka. Yanzu da gumute gumu sai ga wanda ma suke kafirta mu, wai su kuma suke zuwa wai su wanke mu. Da Allah ka ku wanke mu, kan ku wanke mu, dan ba wanke ku muke nema ba, dan daman ku kuka yi batan kai. Da muka bace muku, muka yi muku nisa, sai kuka ce mun bata. Yanzu kuma aka zo aka tarkata ko za a jefa ko zai ku ce wayan dariƙa ne ahlus sunna. Yanzu ni sai ka ce min ni ahlus sunna ne, kai nake nema kamar da ni ahlus sunna ba na san kai daman ƙarya kake. A dai tafi, eh, a dai tafi, a dai tafi. Eh, an gane yayi. Ai ƙarshen tika tiki tik an fara zuwa daidai gurin, tunda kuɗin taimakon ya ƙare, kuma 'yan siyasa sun fara sa malamai ƙarya. Kai tsaftace mutum, ka wanke shi, ka gama, ka sai tsallaka can inda kake ba ka san, kuma dole ku bi shi tare, ku ci naman tare, na alade ne, na tinkiya ne, in ma na me. To da haka Allah ya kiyaye mu. Wasu sahabi da sahabbai.
البحور الخضارم.
Koguna ne masu ambaliyar lu'ulu'an ilimai da ma'arifa, khabari masu kaɗawa, masu toroko, masu igiyar ruwa. To ba haka muka so mu tsawaita ba, amma haka Allah ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Hakamika ridai wa bi qirari bisa fi kulli shay'in. Bai mun yadda da duk abin da kai ya ubangiji. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul khiyara, ko an yakuna lahumul khiyara. An karanta da waccan da waccan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah.
الحمد لله.
Alhamdulillah, amin.